Nabila, wato na ji daɗin yadda kuka haɗa kanku.
Ai ni tun ranar da ka faɗa min cewa bata da wani sauran mutunci a idonka. Na ga to ma me abin damuwa. Tun na tattara ta na watsar mu zauna lafiya.
Ni? Yaushe na buɗe baki na gaya miki haka? Ni?
La ilaha illallah. Lalle ko ka cika munafikin mata. To! Wallahi ka ban kunya.
Sakina, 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 wallahi tallahi ban taɓa buɗe baki na gaya mata wannan magana ba.
Ya isa, babu abin da zaka gaya min wanda zan yarda da shi, babu wata magana ka da zan ƙara yarda da shi. Gwara da ka fito ka nuna min cewa ni ban da mutunci kuma ban da daraja a cikin idonka.
Sakina, ai wannan wulaƙanci ne. Ya za ki zo ki gaya mata abin da ban faɗa ba?
Kaɗan ma ka gani. Wallahi baka ga komai ba.
To shikenan, biki isa ki raba mu ba wallahi.
Shikenan mu zuba mu gani.
Mu zuba mu gani din.
Kita. Ahmad, Ahmad.
Wallahi kin ji kunya. Kin ji kunya wallahi.
To, yanzu dai kin ji da kunnenki, idan kin yi karatun ta nutsu ya kamata ki gane cewa matan nan ya kamata ki dawo daga rakiyarta.
Wallahi na dawo kuma insha Allah burin ta ma ba zai taɓa cika a kaina ba, yanzu na riga na gano ta ai.
Alhamdulillah. Yanzu abin da nake so da ke da ni da ke da ita za mu fita shopping. Amma zan saita ta. Da kai ni sai ke kawai za mu je. Ƙwarai?
Kai?
Lafiya? Me ya faru?
Ƙawata ce na gani wacce aka ce ta yi aure kuma na ganta tare da saurayina.
Ƙawarki? Amma kin tabbata shi ne?
Ah, shi ne mana, ita ma ita ce mana.
To,
Ai ko zan masa rashin mutunci.
zaki masa rashin mutunci? Tabɗi can, saboda yayi aure zaki masa rashin mutunci?
Saboda ya yaudare ni. Nabila.
Ha, kaga manyan ƙasa. Dama ana ganin ku a garin nan?
Kashi an gamu. Na ji labarin kin yi aure.
Na yi aure. Ai baki da kirki amma ko zuwa baki ba.
Na wani tare da Ahmad, Ahmad shi ne mijin mai.
Dama kin san shi ne?
Na san shi mana. Haji Ahmad, na ka je ya gari?
Lafiya lau.
Nabila, wallahi na ji daɗin ganin ki sosai. Dan yau ya kamata in bar gari. Kuma da aka ce min kin yi aure na so in zo gidanki in taya ki murna. Gashi babu yadda za in zo gidanki a yau kuma in bar gari a yau.
To kin isa? Wallahi ko da kin dawo sai kin zo gidana.
Ke zo ki ji lala, mai magana.
Me ya faru ba ni isha ne?
Nabila, tsawon shekara nawa kusa Ahmad?
Motsa shekara ɗaya da shi ba.
Kaina ne kulli. Akwai abin da ya kamata ki sani, amma kuma ina tsoron faɗa miki.
Kin ga, in kin yarda ni dan Allah ki gaya min menene?
Nabila, ina tsoron kar ku samu matsala fa da shi.
A wace irin matsala ce kuwa? Dan Allah gaya min menene?
Nabila, ina tsoron gaya miki. Duk da abin yana min ciwo saboda ya shafe ki.
Wani irin hali yake da shi?
Wata yarinya ce a university. Ya ajiye ta sa mata komai da komai a cikin gidanta. Suna fasikanci, suna zaman mata da miji.
Dan Allah dan Annabi da gaske kike ne?
Na ga miki da ba da zai tafiya ba da na kai ki. Ahmad ba mutumin arziki ba ne. Ni ban ma san me yasa kika aure shi ba fa.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke, kun gani na ba ƙawata, bari in je in same ta. Kuma da gida.
Wai kina tun har yanzu wani zaɓe-zaɓe kike?
Wallahi kin ga ina dubawa ne. Amma ke ko me kika faɗa mata?
Magana da ya kamata a matsayin ramuwa mana.
Maganan da ya kama kai, wallahi ke dai ba kya jin magana.
Ki ce ne ban da mutunci. Hala mu je.
Allah ya shirye ki.
Me ya faru? Eh Nabila. Nabila, da Allah ki gaya mun wai shin menene ya faru? Eh? Nabila, ki gaya mun mana menene ne? Nabila.
Malam, da Allah tafiya ne? Da Allah ka ɗan yi haƙuri tafiyan nan ba daɗewa za ka yi ba.
Nabila, look, menene ne wai? Nabila.
Kar ka sake ka shigo, wallahi in ka shigo sai ne maka ihu.
Ya hawa
Yalla malam, mu je, mu tafi, mu tafi, ƙyale shi.
Nabila. Jagwal.
Ke? Lafiya? Me ya faru? Ke Nabila, wai me yake faruwa, ina Ahmad din yake?
Sakina, muna nan muna haukan banzan mu, ashe yana can ya ajiye wata suna zaman dadiro da ita.
Daduro? Ahmadin?
Ahmad ɗin mana. Yanzu muka je Sa'ad, da muka je Sa'ad sai wata ƙawata ta gani sai ta kira ni gefe take ce min wannan shine mijina. Sai na ce mata eh shine mijina. Sai take gaya min ai yana can yana zaman dadiro da wata.
Caɓɗijan. Lalle Ahmad ya sa kansa a cikin fitina. Mu kenan zai dinga tozartawa a waje yana wulaƙanta mu? Ya je yana daduro da wata a waje? Wallahi bai isa ba, zai dawo cikin gidan ne ya same ni.
Saboda kullum mata mu mahaukata ne. Ba mu da hankali, ba mu san ciwon kanmu ba. Ba mu da aiki a rayuwa, kullum mu samu namiji a hannunmu shine burinmu. Ba za mu yi tunanin cewa mu haɗa kanmu mu da ya aura a cikin gidan mu zauna ba. Ba mu da wannan tunanin. Mu muna nan muna kare mishi mutuncin shi, amma shi yana can yana ci mana mutuncin mu.
Nabila, ki kwantar da hankalinki. Matukar abin da kika faɗa gaskiya ne, wallahi Ahmad sai ya gane kuransa.
Gaskiya ne mana, tun da gashi ta gaya mu. Ce mun ma ce wallahi in banda za ta bar garin nan da har gidan da ya kama da sai ta ɗauke ni ta kai ni, amma ce mun ce tana dawowa za ta ɗauke ni ta kai ni gidan in je in ga yarinya. Wannan wani irin cin mutunci ne. Mu muna nan a zaune amma shi yana can yana ci mana mutunci.
Ki kwantar da hankalinki Nabila. In dai wannan ne, insha Allah Ahmad din ya dawo gidan nan sai ya ga bacin rai.
Idan ba mu maganin shi ba ai shi yayi namu.
Me wannan munafikin yarinya ta gaya miki?
Gaskiya ta gaya mun.
Gaskiya da ta ce miki me?
Da ta gaya min cewa ka ajiye wata kuna zaman dadiro da kai da ita.
Dadiro? Ni? Allah ya tsare ni. Wallahi tallahi sharte min.
Dama ko me aka ce na san sai ka yi musu ka ƙaryata kawai. Maƙaryaci azzalimi kawai.
Tsohuwar budurwa ta ce wacce ban aure ta ba. Kin ku aure mamaki.
Kaga malam, yara za ka samu ka gaya wa wannan zancen. Mu nan duk da hankalinmu mun riga mun mallaki hankalin kanmu, mun fi ƙarfin ka raina mana hankali.
Yanzu ba ku yarda da ni ba kenan.
Gashi ka ba kanka amsa?
Ina na abincin yake?
Ba mu dafa da kai ba, sai dai ka je wajen wanda ka ijiye sai ta dafa ta baka.
Wallahi babu wata wacce na aji. Amma fa idan kun yarda da ni.
Kai ka sani dai.
Rantsuwa fa nake muku.
Rantsuwanka ba shi da amfani a wajen don mutane da yawa suna yawan rantsuwa akan ƙarya don su kare kansu.
Yanzu sai ku ƙaryata ni, ita kuma ku gaskata ta?
To wayan tambaye ka, idan ta maka sharrin riban me za ta ci?
Ni kuma riban me zan ci idan na yi dadiro? Me amfanin auren ku bi idan har zan yi dadiro? Shikenan. Zan tafi restaurant in ci abinci. Zan ga iya tsawon lokacin za ku tsaya kuna ajiye ƙarya a cikin ranku. Salamu alaikum Abba. Na'am. Ina ƙofar gidana. Eh? Allah. To.
Ga nan zuwa, ga nan zuwa yanzu. Yanzu zan.